وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Alhamis 4 ga watan Ramadan bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu ko majalisinmu na huɗu a cikin majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan na wannan shekara, inda darasan da suka gabata bayan mun ji muƙaddima guda huɗu ko uku ko guda huɗu, mun fara karatu a cikin Suratul Fatiha, inda darasin da ya wuce mun yi magana akan ita surar, sunayen surar da kuma falalar da take da shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka har yanzu dai muna nan a cikin wannan sura mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wannan sura mai albarka, Suratul Fatiha, tana da maƙasudi wanda shine abin da surar ta ƙunsa, shine maƙasudin saukar da surar. Kamar yadda muka ji Ƙur'ani gaba ɗaya yana da maƙasudin saukar da shi, to kowace sura daga cikin surorin Alƙur'ani gaba ɗaya kowace akwai maƙasudinta, sannan kuma akwai mawdu'an da take magana a kan shi. Ita wannan surar, Suratul Fatiha, maƙasudinta shine maƙasudin Alƙur'ani gaba ɗaya, saboda abin da Ƙur'ani ya ƙunsa shine abin da Suratul Fatiha ta ƙunsa. Da haka Fatiha kaman wani taƙaitawa ne, ikhtisari ne aka yi, summary ne aka yi na Alƙur'ani gaba ɗaya. Dukkan maƙasid ɗin Ƙur'ani Suratul Fatiha ta ƙunshe su. Da haka duk abin da zai biyo bayan Suratul Fatiha, to wannan sharhi ne na abin da Suratul Fatiha ta ƙunsa. Tun daga Suratul Baqara har Suratul Nas, duka ƙarin bayani ne da fashin baƙi dangane da abin da yake dunƙule a cikin Suratul Fatiha. Da haka sai ya zama maƙasudi Suratul Fatiha ɗin shine tabbatar da fuskantar Allah subhanahu wata'ala gabaki ɗaya. Fuskantar Allah subhanahu wata'ala gaba ɗaya shine maƙasudin Suratul Fatiha, maƙasudi na ƙololuwa, wanda a ƙarƙashin shi shi ma akwai maƙasid guda uku. Na farko shine bayani akan Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa za mu je a cikin ayoyin surar ana faɗa mana wane ne Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, Maliki yawmiddin, duka bayani ne akan wa? Bayani ne akan Allah. Shine makasudin surar na farko, ta sanar da mu wane ne abin bauta, wane ne Allah. Sannan makasudin sura ta biyu shine bayanu tariqil ubudiyya. Surar ta yi bayanin wata hanya ake bi a bauta ma Allah, hanyar bautar Allah ɗin. Shine aka kawo bayani akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaɗaita Allah da bauta shine hanyar. Sannan makasudi na uku shine bayani akan yanayin mutane dangane da wannan hanyar. Akwai alladina an'amta alaihim, akwai almaghdubi alaihim, akwai ad-dallin. Da haka mutane gaba ɗaya ba sa fita akan hanyar, ba sa fita daga wannan kashin guda uku. Ko dai mutum ya zama cikin alladina an'ama Allahu alaihim, wanda suke kan hanyar suna tafiya, ko kuma ya zama cikin almaghdubi alaihim, wayanda suka kauce ma hanyar, ko kuma ya zama cikin ad-dallin, wanda su ma sun kauce ma hanyar, wanda kowanne kaucewar a cikin wayannan guda biyun akwai yanayin kaucewar da suka yi, shi yasa suka zama maghdubi alaihim. Wancan ma akwai yanayin kaucewar da suka yi, shi yasa suka zama ad-dallin, wanda za mu ji menene bambancin al-maghdubi alaihim da kuma ad-dallin a wurin ayar da Allah yake cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Me yasa suka zama waɗancan, me yasa suka zama waɗancan? Da haka wannan shine maqasid na suratul Fatiha: ta yi bayani akan Allah, ta yi bayani akan hanyar bautar Allah, sannan ta yi bayanin akan halin mutane dangane da bin hanyar Allah ɗin. Wanda kuma wannan shine maƙasudin Ƙur'ani gaba ɗaya, ya nuna mana wane ne Allah, kuma ya nuna mana wata hanya ake bi a je wurin Allah, kuma ya nuna mana wane ya ake samu me makoma idan an koma zuwa ga Allah ɗin. Da haka wannan shine maƙasudin da Ƙur'ani ya ƙunsa, kuma shine maƙasudin da suratul Fatiha ta ƙunsa. Waɗannan maƙasid ɗin guda uku Allah ya kawo mana su a cikin wannan surar ta hanyar mawdu'ai daban-daban. Surar ta yi magana akan mawdu'ai daban-daban, amma dai duka mawdu'an suna komawa ƙarƙashin ɗaya daga cikin waɗannan maƙasid ɗin guda uku. Mawdu'i na farko shine mawdu'in da ta yi magana akan sifofin Allah. Surar ta yi magana akan mawdu'in sifofin Allah. Sannan mawdu'i na biyu, surar ta yi magana akan ranar alƙiyama, maliki yawmiddin. Sannan mawdu'i na uku, sura ta yi magana akan kaɗaita Allah da bauta, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sannan sura ta yi magana akan mawdu'in sanar da hanya madaidaiciya. Wata hanya ce hanya madaidaiciya? Ihdinas siratal mustaqima siratal ladina an'amta alaihim. Sannan surar ta yi magana akan mawdu'i na biyar, wanda shine nisantar hanyar ɓatattu. Mutum ya nisanci hanya ta ɓatattu, shine ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Wa'annan su ne mawdu'ai guda biyar wanda surar ta yi magana a kansu, wanda kowane ɗaya daga cikinsu yana komawa ƙarƙashin ɗaya daga cikin maƙasid ɗin nan guda uku da surar take magana a kai. Surar, kamar yadda muka sani, ana buɗe karatun Alƙur'ani da isti'aza da kuma bismillah. Ita isti'aza, malamai sun yi ijma'i akan cewa isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko wani lafazi makamancin haka, baya cikin Alƙur'ani, ba aya bace daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Da haka wannan malamai sun yi ittifaqi akan haka. Illa dai isti'azar Allah ya yi umarni da a yi ta a cikin Alƙur'ani. Fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Haka Allah ya ce, idan zaka karanta Alƙur'ani ko idan kai nufin karanta Alƙur'ani, To ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan wanda yake jefaffe. Allah ya umarni da a nemi tsarin Allah idan za a karanta Alƙur'ani. To ya ake neman tsarin Allah? Ya ake neman tsarin Allah? Sigar isti'aza tana da sigogi da yawa wayanda suke tabbatattu. Daga ciki akwai sigar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wanda ita ce aka saba da ita a wurin karatu. A fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wanda ya daidai da faɗin Allah, fa idza qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce ka nemi tsarin Allah daga shaitanir rajim. Da haka sai a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah daga shaitanir rajim. Da haka Allah ya umarni, kai kuma ka bi wannan umarnin na Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Sulaiman ibn Surad radiyallahu an, wanda yake ba da labarin cewa waɗansu mutane suna faɗa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana manzon Allah na wurin, suna zage-zage tsakaninsu. Sai ɗayan yake cewa ɗayan idan shi ya yi jajijiyoyin jikin shi sun fito, ya shiga cikin ɓacin rai da baƙin ciki, suna zage-zage da ɗan uwan shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya hango su sai yake cewa, na san wata kalma inda zai faɗe ta da wannan abin da yake damun shi da ya sauka daga gare shi. Shine da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da zai faɗe ta da wannan abin da yake damun shi da ya sauka. To anan mahallu shahid a ciki, manzon Allah ya faɗi isti'azar da lafazin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan wannan shine lafazi na farko, wanda kuma shine sigar da aksarin malamai, jumhur na ƙurra'u, suke amfani da ita a wurin karatun Alƙur'ani. Shine jumhurul qurra suke amfani da ita. Siga ta biyu shine sigar a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan sigar ita ma ta tabbata a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wanda Imamu Ahmad da ashabu sunan duka suka fitar da shi, wanda Abu Sa'id radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idan ya tashi da daddare, in ya farka da daddare, zai yi sallar qiyamul laili, yana cin kabbara ya ce Allahu akbar, sannan sai ya ce Allahumma subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairu. Bayan yayi kabbara sai yayi wannan zikirin. Sannan Abu Sa'id ya ce sannan sai manzon Allah ya ce la ilaha illallah so uku, sannan sai ya ce Allahu akbar kabiran so uku, sannan sai ya ce a'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthi, sannan sai ya fara karatu. To wannan shine lafazin da ya Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na isti'aza. Sannan lafazi na uku daga cikin lafazan isti'aza din shine lafazin shi ma irin wannan, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim kawai, babu min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, wanda shi ma wannan hadisin ya zo a hadisin Ma'qil ibn Yasar, amma hadisin yana da rauni, bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, wanda yake faɗan falalar idan mutum ya farka daga bacci ya ce a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim, sannan ya karanta ayoyi uku na ƙarshe na suratul Hashir. In ya karanta su, ya faɗi irin tarin adadin mala'iku da Allah zai hore ma mutum su rinka gadin shi a wannan wunin, amma a ƙarshe ce in ya mutu a wannan wunin zai mutu shahidi. To amma hadisin bai inganta ba, Amma a cikin dai lafazin hadisin akwai a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Da haka wayannan sigogin dukansu sun zo daga magabata, suna buɗe karatun Alƙur'ani da su. Da haka duk wanda mutum ya yi amfani da ita a cikin waɗannan sigogin, to wannan yayi ya amsa kiran Allah, fa idza qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Umarnin da Allah ya yi da cewa fasta'id billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan idan za ka fara karatun Alƙur'ani. Wannan umarnin a wurin jumhur na malamai duk sun tafi akan cewa umarni ne na mustahabbi, mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Idan mutum bai yi isti'azan ba, ba za a ce an rubuta mai zunubi ba, amma ya bar abu wanda yake mai kyau, ya bar abin da Allah ya kwaɗaitar da a yi shi a wurin karatun Alƙur'ani. Amma suka ce ba wajibi ba ne, ko a sallah ko a wajen sallah bai zama wajibi ba. Amma sun yi saɓani akan karan bayyana da shi a sallah ko rashin bayyanar da shi, kamar yadda wannan mas'ala ce daga cikin mas'aloli na fiƙihu wanda mahallinta shine babuka na abin da ya shafi hukunce-hukunce na sallah. Amma menene ma'anar isti'aza din? Idan mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, me yake nufi? Al-Hafiz Ibn Kathir yana cewa ma'anar al-isti'aza shine astajiru bi janabillahi minash shaitanir rajim, ma'ana ina neman mafaka, ina neman mafaka a wurin Allah subhanahu wata'ala, ya bani mafaka, ya bani wurin tsarewa, ya tsare ni daga shaiɗan, an yadurrani min dini aw duniya, dan kada ya cutar da ni a addini na, ya tsare ni kuma kada ya cutar da ni a duniyata, aw yasuddani an fi'li ma umirtu bihi, ko kuma ya tsare ni daga shedan kada ya toshe ni daga aikata abin da Allah ya umarce ni dan aikata, aw ya hussani ala fi'li ma nuhitu an, kuma Allah ya tsare ni daga shedan kada ya rinka zaburar da ni, yana kwaɗaitar da ni akan aikata abin da aka hana na aikatawa. To wannan shine ma'anar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah daga shaiɗan wanda yake ar-rajim. Ar-rajim abinda ake nufi da shi ana a larabci an ce ar-rajim ana nufin al-ba'id ko al-mub'ad, wanda yake mai nisa ko kuma wanda aka nesantar da shi. Shi yasa waɗansu malamai suka ce rajim da ma'anar almarjum, a nan da ma'anar wanda aka nesantar da shi. Shi shaiɗan ɗin Allah ya nesantar da shi daga rahamar shi, shi yasa sai ya zama arrajim. Waɗansu kuma suka ce arrajim da ma'anar arrajim, wanda shi ne yake jefa wa mutane abu, ma'ana mai jefa ma mutane wasuwasi da shakka da saɓo da sauran abubuwan da bai kamata ba a zukatansu, shi yasa sai ya zama arrajim. Duka ma'anonin zai iya ɗauka. Shi rajim ne wanda aka jefar da shi daga rahamar Allah, sannan kuma shi rajim ne wanda yake jefa ma mutane shakka da waswasi, kamar yadda Allah ya sifanta shi da cewa min sharril waswasil khannas, wanda yake jefa ma mutane waswasi kuma yana ɓacewa. Menene fa'idar da yasa aka ce a buɗe karatu da isti'aza? Me yasa ake so a buɗe karatu da isti'aza da neman tsari? Kuma neman tsarin aka ce ba a nemi tsarin kowa ba sai Allah kawai. Ba a nemi wata hanya da za a tsare kai ba, sai dai kawai a maida abin zuwa ga Allah, shi ya tsare daga shedan. Fa'ida daga cikin fa'idojin haka, sanin cewa shi shedan babu wanda ya isa ya tsare mutum daga shi in ba Allah ba kawai. Allah ne kaɗai zai iya tsare mutum daga shedan. Ba wanda zai iya yin wannan aikin a cikin halittu. Balma a cikin 'yan adam ɗin ba wanda yake ganin shi, Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Haka Allah ya ce yana ganin ku da shi da rundunar shi ta inda ku ba kwa ganin shi. Da haka ba a ganin shi balle wani ya iya tsare ka daga sharrin shi. Ba wanda zai iya tsare ka daga sharrin shi sai wanda yake ganin shi kuma ya halicce shi, shine Allah. Da haka sai aka maida abin zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, aka ce ina neman tsarin Allah ya tsare ni daga shedan. Kuma an ce Allah ya tsare mutum daga shedan ne saboda shedan baya ɗaukan musana'a, ba a lallaɓa shi, ba wani abu da za ka iya ma shedan ka ce ai yanzu ka ɗan shawo kan shi, ko yanzu ya ɗan ɗaga ma ƙafa. Duk halittun Allah akwai abin da za ka iya musu ka rage sharrinsu, amma ban da shedan. Duk faɗin naman daji ko duk bala'in dabba za ka ga wata ran ta zama wani ya mai da ita ma abin wasa, saboda ya san hanyoyin da zai bi ya shawo kanta, ya lallaɓa ta, ya mai da ita ɗabi'a saɓanin ɗabi'arta. To amma ban da shedan, shi ɗabi'ar shi ta sharri ba ta taɓa canzawa, haka kuma ɗabi'ar shi ta adawa da ɗan adam ba ta taɓa canzawa. Allah ya riga sifanta mana shi da cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, maƙiyinku ne ku riƙe shi maƙiyi. To wannan maƙiyi ne wanda babu wani abu da zaka iya yi da zai sauƙaƙa wannan ƙiyayya. To shi yasa ba wani abu da zaka iya yi sai dai ka mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Idan ka lura da ɗan adam da kake adawa da shi ko yake ƙiyayya da kai, Allah yana ba mu hanyoyin da za a bi a magance wannan adawa ko a rage kaifin wannan ƙiyayyar. Allah maɗaukacin sarki yana cewa khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahili. Hanyar da zaka bi ka shawo kan abokan gaba da abokan ƙiyayya shine khudhil afwa, ka riƙi afuwa. In an yi ma abu ka rinƙa yafewa, ka rinƙa afuwa. Wa amur bil urfi, kuma ka rinƙa umarni da kyakkyawan al'amari. Duk yadda ka kai da ƙiyayya ga mutum, kada kai umarni da mummunan al'amari a kan shi. Sannan abu na uku, Allah ya ce wa a'rid anil jahili, ka kau da kai daga masu wauta. Duk wanda zai maka wauta, to ka kau da kai, ka yi kaman baka sani ba. To wannan hanyar ita ce hanyar daƙila adawar abokin adawa a cikin 'yan adam. To idan kuma ɗan abokin adawar shedan ne fa, Allah ya ce wa a'rid anil jahili, sai ya ce me? Wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun. Idan kuma fusgar shedan ta zo maka, wancan a 'yan adam kenan, 'yan uwanka, sai Allah ya ce in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, sai ya ce fasta'id billah. To shi ka nemi tsarin Allah kawai, shine hanya. Babu wani abu da za ka yi mai wanda za ka sauƙaƙa wannan bala'i. Haka a wuri na biyu ma Allah ya sake kawo mana wannan idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Idan aka yi maka abu wanda yake mummuna, to ka tunkuɗe shi da abin da yake mafi kyau. Wanda ya ma sharri, kai mai alkhairi, ya ƙara, ka ƙara mai alkhairi, da kanshi wata ran zai zo ya ji kunya. Wannan adawar za ta zo ta mutu, wannan baƙin cikin da yake yi zai zo ya bari, saboda kyakkyawa da kake mayar mai da shi duk lokacin da ya maka mummuna. Shine idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Amma a shedan fa, sai Allah ya ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika an yahdurun. Sai ka rinka cewa ya Allah, ina neman tsarinka daga fusga ko shaƙewa ta shedan. Allah ka tsare ni, kuma Allah ka tsare ni daga halartowar shedanu inda nake. Kaga shi ba a ce mai idfa billati hiya ahsanu sayyi'a ba, sai aka ce shi kawai maganin shi fasta'id aqu rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. To haka wuri na uku shi ma Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, da mummuna da kyakkyawa ba sa taɓa zama daidai. Idfa billati hiya ahsan, idan an yi maka mummuna, To kai ka mayar da abin da ya fi kyau. Sai Allah ya ce fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Zaka ga wanda tsakaninka da shi a adawa ce tsantsa, zai koma kamar majibincin al'amari, zai koma ya zama masoyinka saboda wannan kyautatawar da kake mai, shi yana cutar da kai. Amma Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hawzin azim. Fa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah. Shi kuma shaydan fa in ya zo maka da adawa shi da kiyayya, Allah ya ce fasta'idh billah, to shi a nemi tsarin Allah kawai. Duk abin da za ka yi mai ba zai yadda da shi ba. To wannan yana nuna maka fa'idar neman tsari da aka ce a nemi tsarin Allah a wurin karatu ko a wurin al'amura, domin babu wanda zai iya magance wannan adawar in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Ba wanda zai iya tsare ka daga wannan sharrin na shaiɗan sai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Da haka isti'aza tana da fa'ida, tana da amfani ga mutum a al'amuran shi na yau da kullum, haka kuma a al'amarin karatun Alƙur'ani, musamman a babin karatun Alƙur'ani da aka ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Fa'idar shi a nan shine duk lokacin da bawa zai aikata wani abu kuma wannan abin ya fi mai amfani, abu ne mai amfanin gaske gare shi, to wannan abin shaiɗan ya fi kowane abu ƙoƙarin tare shi daga aikata wannan aikin. To shi yasa amfanin da Ƙur'ani yake da shi a gabawa, fa'idar da Ƙur'ani yake da shi ga musulmi, shi yasa babu inda shaiɗan ya fi so ya cuso wa mutum kamar lokacin da zai karanta Alƙur'ani. In ba sharrin shaiɗan ba, ta ina musulmi zai zauna ya kwana 7 bai karanta Ƙur'ani ba? Kwata-kwata bai karanta Ƙur'ani ba. In ba sharrin shaiɗan ba, ina mutum zai zo ya zauna a gida kwana da kwanaki ba abin da yake yi sai kallo da chatin, amma kuma ba za a iya karatun Alƙur'ani a gidan ba? Wannan zai nuna maka haɗarin shaiɗan ga rayuwar ɗan adam. Duk abin da yake mafi amfani ga rayuwar mutum, to shaiɗan ya fi komai dagewa wurin ganin cewa ya tare shi daga aikata wannan abu. To shi yasa sai Allah ya umarce mu da in za mu karanta Alƙur'anin mu nemi tsarin Allah, Allah ya tsare mu daga shaiɗan, kada ya zo ya sa mana shamaki ya hana mu karatun Alƙur'ani, kada ya zo ya sa mana shamaki ya rinka ɗauke hankalinmu daga abin da muke karantawa, ba za mu iya tadabburin ayoyin Alƙur'anin ba. Kada ya zo ya jefa mana riya a cikin karatun Alƙur'anin da muke yi, mu rinƙa yi ba don Allah ba. Duka wannan yana buƙatar ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan, saboda kada waɗannan abubuwan su bijiro maka a lokacin da zaka karanta Alƙur'ani. Da ka karanta Alƙur'ani yana da fa'ida, isti'aza a wurin karatun Alƙur'ani tana da fa'ida mai girma ga shi wanda zai karanta Alƙur'anin, ya samu tsarin Allah, Allah ya tsare shi daga waɗannan sharrukan na shaiɗan. Da wanda zai buɗe Ƙur'anin da ya buɗe ya fara aya 1, 2, 3, sai ya ji bari dai ya leƙa wuri kaza, bari dai ya kunna waya, bari dai ya duba ya gani ko an yi mai message, bari dai ya ji ko kira ya shigo bai sani ba. Haka zai ta cuso mai abubuwa wanda zai ta sa shi yana yanke Ƙur'anin, yadda ba zai iya ci gaba da samun wannan fa'idar da wannan amfanin ba. To kana buƙatar ka fara da neman tsarin Allah, tsari na gaske, ya tsare ka daga shaiɗan ɗin, kada wannan sharrin nashi ya zo ya raba ka da abin da za ka yi na karatun Ƙur'ani daga kuma samun fa'idar da take ciki. Sannan fa'idar isti'aza ta gaba shine lokacin da mutum yake karatun Alƙur'ani, lokaci ne wanda mala'ikun Allah suke saukowa domin sauraron Ƙur'ani. Kamar yadda muka karanta a hadisin Usaid ibn Hudayr radiyallahu an, ta yadda mala'iku suka sauko cikin dare yana ƙiyamun laili, manzon Allah ya ce mala'iku ne suka sauko suna sauraron karatunka.
Da ka ci gaba da karatun baka tsaya ba har a gari ya waye, da har yanzu mutane suna ganin mala'iku ido da ido, ba su iya kaucewa ba. Da haka lokacin da mutum yake karatun Ƙur'ani, lokaci ne na saukar mala'ikun Allah a wurin. To idan mutum zai gayyato mala'iku a wuri, to kuma yana buƙatar maƙiyin Allah ya bar wurin. Ana buƙatar a kori maƙiyin Allah daga wannan wurin. Saboda me? Saboda waliyan Allah za su zo wurin. Ba a haɗuwa tsakanin waliyan Allah da kuma waliyan shaiɗan da kuma maƙiya Allah, ba a haɗuwa a inuwa ɗaya. Da haka kana buƙatar ka kori shaiɗan, sannan a samu halartar mala'iku a wannan wurin. Shi yasa sai mutum ya fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda ya zama wurin an kakkaɓe shaiɗan, an nemi tsarin Allah, an nemi kariyar Allah daga sharrin shi, an kuma nesanta shi daga wannan wurin da za a karanta Alƙur'ani, domin ba wurin shi ba ne nan, wuri ne wanda zaɓaɓɓun Allah, makusantan Allah za su sauka a wurin. Da haka sai a sallame shi, a kore shi da isti'aza, wanda wannan isti'azan tana koran shi, tana raba shi da wuri. Da sauran fa'idoji da yawa wanda karatun isti'aza yake haifar da su ga wanda yake ya buɗe karatu da isti'aza ɗin. Kamar yadda ya gabata, isti'aza da ijma'in malamai ba aya bace ta Ƙur'ani. To sai bismillahir rahmanir rahim. Ita bismillah aya ce daga cikin ayoyin Alƙur'ani ko ba aya bace? Da yawa daga cikin ƙurra wayanda suke na Madina da Basra da Sham, daga cikin ƙurra'ul Qur'an, daga cikin ƙurra'ul ashara wayanda suke Madina da Basra da Sham, da malamai na Madina da Basra da Sham, dukkansu sun tafi akan cewa bismillah ba aya bace a Fatiha, ba aya bace a Ƙur'ani. Da haka a cikin ayoyin Alƙur'ani a wurinsu banda bismillah. Duk da malamai sun yi ijma'i akan cewa bismillah wani ɓangare ne na aya a cikin sura daga cikin surorin Alƙur'ani. Shine faɗin Allah maɗaukakin sarki, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ta zo a wani juzi'i na aya. To amma ita kanta aya ce mai zaman kanta? Wayannan ƙurra'u da wayannan fuqaha na Madina da Basra da Sham duk sun tafi akan cewa ba aya bace. Ba aya bace a Fatiha, sannan kuma ba aya bace a sauran surorin Ƙur'ani. Suka ce me yasa aka kawo bismillah ɗin? Suka ce an kawo ta ne domin a rarrabe tsakanin surori. In an gama sura a yi bismillah saboda a san za a shiga wata sura. Shine abin da yasa aka kawo ta. Wannan kuma shine ƙaulin Imamu Abu Hanifa da al-Imamu Al-Auza'i da Imamu Malik da wani ƙauli daga al-Imamu Sufyan ibn Sa'id al-Thawri rahimahullahu ta'ala. Dukkansu sun tafi akan cewa bismillah ba aya bace. Amma ƙurra'u na Makka da Kufa da kuma fuqaha na Makka ɗin da Kufa, dukkansu su kuma sun tafi akan cewa bismillahir rahmanir rahim aya ce. Shi yasa za mu ga a wata ƙira'ar in ka ɗauki Alƙur'ani, in ka duba suratul Fatiha, za ka ga an sa bismillahir rahmanir rahim, za ka ga an sa aya ɗaya, an sa namba. A wata ƙira'ar kuma in ka duba za ka ga an sa bismillahir rahmanir rahim ne kawai, babu aya, babu namba a jikin bismillah. Sai an ce alhamdulillahi rabbil alamin ne shine sai kaga an sa aya ɗaya. To wannan shine saɓanin da malamai suka yi. Waɗansu malaman ma suka ce, wayanda suka ce ita ba ita aya ce a cikin suratul Fatiha kuma aya ce a kowace sura.
Wannan shine riwaya daga Imamu Shafi'i. Waɗansu kuma malamai suka ce a'a, bismillah ɗin aya ce a kowace sura, amma banda suratu Bara'a, suratu Tauba. Amma kowace sura bismillah aya ce. Ana duk surar da zaka karanta ka ce Bismillahir rahmanir rahim, aya ɗaya kenan. Ayar da za ta zo ta farko ita ce aya ta biyu. Suka ce wannan shine ƙaulin Sufyanu Thauri da Ibn Mubarak da Imam Shafi'i da riwaya daga Imam Ahmad. Waɗansu kuma suka ce a'a, aya ce a suratul Fatiha kawai, sannan kuma juz'i ne na aya ita a kowace sura. Me kenan suke nufi? Bismillahir Rahmanir Rahim a Fatiha aya ɗaya kenan, Alhamdulillahi Rabbil Alamin aya biyu. Amma a sauran surori ba, suka ce juz'u aya ce. Wannan bismillar juz'i ne ta ayar farko. Ma'ana Bismillahir Rahmanir Rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, shine aya ɗaya a haɗe da bismillah. Amma dai ita wannan bismillar tana cikin ayar. Shine wannan ƙaulin suke nufi. Waɗansu kuma suka ce a'a, aya ce mustaqilla a kowace sura. In an ce Bismillahir rahmanir rahim aya ce, farkon suran ma aya ce. To wannan shine maganganun da malamai suka yi akan wannan mas'alar. Amma dai akan Fatiha shine saɓanin yafi ƙarfi. Shin bismillah aya ce a Fatiha ko ba aya ba ce a Fatiha? Amma dai sun yi ijima'i gaba ɗaya akan cewa Fatiha aya bakwai ce. Duk malamai sun yi ijima'i akan cewa Fatiha aya bakwai ce. To idan aka ce Bismillahir rahmanir rahim aya ce, ta zama nawa kenan? Eh, aya bakwai. To idan aka ce Bismillahir rahmanir rahim ba aya bace kuma fa, ta zama aya nawa?
Shida.
Ta zama aya shida. Shi yasa a wurin waɗanda suka ce Bismillahir rahmanir rahim ba aya bace, a wurin su siratal ladina an'amta alaihim, zaka ga duk a ƙira'arsu a nan wurin aya ne. A ƙira'o'insu gaba ɗaya a wurin aya ne. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin shi ma aya ce mai zaman kanshi, shine cikan aya bakwai ɗin a wurinsu babu bismillah. Wanda kuma suka sa bismillah, su kuma za ka ga siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin shine cikakkiyar aya gaba ɗaya. To wannan shine saɓanin. Abin da yasa suka yi ittifaki akan cewa aya bakwai ce, saboda wancan hadisin da ya gabata da manzon Allah ya fassara wala qad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anil azim, mun baka mathani guda bakwai, da manzon Allah ya ce shi ita ce suratul Fatiha. Suka ce wannan sab'ul mathani din su ne waɗannan ayoyin guda bakwai. Daga kowa ya yadda Fatiha aya bakwai ce. Inda akwai saɓanin shine bismillah tana cikin ayar ko ba ta ciki. Kowanne kuma yana da dalilin da ya kafa hujja da shi. Waɗanda suka ce aya ce sun kafa hujja da hadisin Ummu Salama radiyallahu anha, wanda Imamu Ahmad da ashabu sunan suka rawaito, da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance karatun shi aya aya ne, baya haɗa tsakanin aya da aya. Ta ce zai ce Bismillahir rahmanir rahim aya, alhamdulillahi rabbil alamin aya, sai ya tsaya, sannan arrahmanir rahim har zuwa ƙarshe. Ta kawo wannan a matsayin haka karatun manzon Allah yake. Suka ce to tunda ta faɗi Bismillahir rahmanir rahim, sannan a tsaya ya nuna aya ce ita ma, sannan alhamdulillahi rabbil alamin ita ma aya ce. Waɗanda kuma suka ce a'a, ba aya ba ce, su kuma sun kafa hujja da hadisin Abu Huraira wanda Imamu Muslim ya rawaito, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah maɗaukakin sarki yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfai, na raba sallah tsakanina da bawana rabi rabi, rabi nawa rabi na bawa, ita Fatihar kenan.
Sai ce fa idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode min. In ya ce kuma arrahmanir rahim, sai Allah ya ce athna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Idan ya ce maliki yawmiddin, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawa na ya min kirari. Sai ya ce in ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah ya ce sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi, wannan tsakanina da bawana ne. Wani abdi ma sa'al, bawana yana da abin da ya roƙa. Wannan shine ɓangaren rabi na Allah kenan ko? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, aya uku na Allah. Shi kuma ta tsakiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ita kuma fa hada baini wa baina abdi, tsakanina da bawana. Saura kasan bawan shi kuma guda uku da suka rage. Da haka idan bawa ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai Allah ya ce hadha li abdi, wannan su ne na bawana, wa li abdi ma sa'ala. Yanzu an raba surar gida biyu ko ba a raba ba? An raba. Suka ce kuma a nan Allah bai ce Bismillahir rahmanir rahim, kenan bismillah ba ta ciki. Suka kafa hujja da wannan. Da haka wayancan kuma da suka kafa hujja da wancan hadisin cewa an faɗi bismillah a cikin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ala ayyi hal wayannan dukan su qira'o'i ne daga cikin alqira'atul mutawatira, wanda dukkan musulmi sun karɓe su kuma sun yadda cewa Qur'ani ne. Da haka Bismillahir rahmanir rahim aya ce a Fatiha a ƙira'a tabbatacciya mutawatira. Sannan kuma Bismillahir rahmanir rahim ba aya bace a Fatiha a ƙira'a tabbatacciya mutawatira. Haka duk ƙira'ar da mutum ya ɗauka daga cikin waɗannan ƙira'o'in ya yi daidai kuma ya tabbata. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala da yake magana akan wannan mas'alar sai yake cewa da wanda suka ce ba aya bace sun yi daidai, waɗanda suka ce aya ce su ma sun yi daidai. Kowanne daga cikin waɗannan ɓangarorin guda biyu daidai ne. Da haka bismillah ta ƙunshi ma'anar ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai idan a karatu ne. Ana ƙaddara duk abin da mutum zai yi. Idan karatu za ka yi, ma'anar shi Bismillahir rahmanir rahim aqra, ina karatu da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Idan rubutu za ka yi, Bismillahir rahmanir rahim aktub, ina rubutu da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Idan zama za ka yi, ka ce bismillahi, ma'ana da sunan Allah nake zama. Idan abinci za ka ci, ka ce bismillah, ma'ana da sunan Allah nake cin abinci. Wannan shine abin da ake ƙaddarawa. Ana ƙaddara mata aikin da aka yi bismillah domin shi, sai ya zama shine muƙaddar ɗin wanda yake mahzuf, wanda babu ba a ambace shi a cikin bismillah ba. Da haka wannan shine abin da bismillah ta kunsa. Akwai mas'aloli da yawa wanda malamai suke kawowa na tafsiri dangane da bismillah. Imam al-Qurtubi ya kawo kusan mas'ala 21 a babin bismillah. Sannan a babin isti'aza kuma, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya kawo kusan mas'ala guda 12 wanda ya tattauna a kansu, da sauran malamai daban-daban waɗanda suka yi bayanai masu tsawo dangane da isti'aza da kuma bismillah. Da haka abubuwan da bismillah ta kunsa, ar-rahmanir rahim, insha Allah ta'ala za su zo a cikin suratul Fatiha din a ayar faɗin Allah madaukakin sarki ar-rahmanir rahim, wanda shine zai zama bayani akan waɗannan sunaye da waɗannan sifofin, wanda wannan ma yana daga cikin abin da wasu malamai kamar Imamu Shekul Mufassirin Ibn Jarir Tabari ya kafa hujja da shi akan cewa bismillah ba aya bace a Fatiha. Yace me yasa? Saboda a cikin Fatiha akwai Ar-Rahmanir Rahim. Ya za a daga cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan a aya ɗaya biyu a sake dawowa a ce Ar-Rahmanir Rahim? Akwai maimaici a ciki, wanda wannan ba balagar Alƙur'ani ba ce.
A yi irin wannan maimaicin a kusa ba tare da wani tazara ba, ba tare da wani dalili da zai haifar da sai an yi maimaicin ba. Ya ce to wannan yasa yake nuna cewa bismillah ba aya ba ce. Wannan yana cikin dalilan da suka kafa hujja da shi. Haka a taƙaice wannan shine abin da ya shafi isti'aza da kuma basmala. Insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu fara karatu daga farkon suratul Fatiha. Muna fata abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya sanya Alkur'ani ya zama shine abin da zai rinka jika zukatanmu da kuma imaninmu, ya kuma sa ya zama mai cetonmu a duniya da lahira. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.